Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙu shine raba wani da wata, ko raba wata da wata, ko raba wani da wani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai aka fahimci a wannan soyayya da suke yi ɗin babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne da mace suke yin abokantaka, suke yin ƙawance. Idan ana so a raba su, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kuma kana da ɗa amma ɗanka yana yawo da mutanen banza, kana so ka raba shi da su, to za ka iya amfani da wannan sirri domin ka ga ka raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta nan sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da ɗabi'u munana, yana zuwa mata da halaye munana marasa kyau. To za a iya wanda shari'a ba ta yarda da su ba, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙu mai ƙarfin gaske. Indai ana so a raba mace da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Idan ana so a raba mace da mace, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Ko ana so a raba ubangida da yaransa, to idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu, laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Indai aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi. Idan an yi amfani da wannan sirri, to za a raba su, za su rabu. Ko kuma namijin ne yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai iyayen saurayin suka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zama cewar yana cutar da matan nan tasa, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu ɗabi'u munana, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama yaron nan yana cutar ubangidan, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suna yin abokantaka, suna yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakar, a wannan ƙawancen babu alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin farraƙun, indai aka samu mace da namiji suna yin abokantaka ko kuma suna yin soyayya, sai aka fahimci ba alkhairi a ciki, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu, ana ganin ɗaya daga cikin 'yan matan ba mutumiyar kirki ba ne, ana tsoro kada ta ɓata ɗayar, to za a iya amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai aka fahimci yaron nan yana cutar ubangidan nan, to za a iya amfani.
Amfani da wannan sirri domin a ga an raba su. Shi ne wannan sirrin Farraƙu, in dai ana so a raba mace da namiji, idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu. Idan ana so a raba mace da mace, idan an yi amfani da wannan sirri za su rabu. Ko idan ana so a raba namiji da namiji, to idan an yi amfani da wannan sirri to za su rabu insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, sai dai shi wannan sirri na farraƙu, bisa tsarinmu yadda muke ba da shi, gaskiya ba ma faɗan ga yanda ake yin amfani da sirrin har sai in mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya cancanta, to sai mu faɗa wa mutum ko mu yi masa. Amma dai gaskiya ba ma faɗan ga yanda ake yi har sai mutum ya faɗa mana. Idan mun ga wannan abin bai dace ba, bai kamata ba, dama ba mu faɗa ma balle mutum ya aikata. Insha Allah kuma 'yan uwa, ga lambar wayar mu, duk wanda yake neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allah zai iya mana magana. Kuma muna ba da taimako ɓangaren mallaka, yawa mallaka dai insha Allah, da kuma harka na kasuwanci. 'Yan kasuwa duk muna ba da taimako akan kasuwanci. Su ne samun haihuwa, neman mijin aure ga 'yan mata, duk dai muna bayarwa insha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu duniya da lahira. Bisalam.